Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 131. Ajiyar zuciya ya sauke a yayin da Kiyan ya zame ya bar su su biyu a wajen. Murmushi ya da ya kalle shi a hankali ya ce, "Na san ban taɓa saka ka abu ka yi min ba." Ya lumshe idanunsa a hankali ka ƙi yi min ba. Ya lumshe idanunsa a hankali sannan ya buɗe a fargaba a muryarsa ya ce, "Baba, menene?" Hannun shi ya Shek ya riƙe ya ce, "Yaya Bukar zai zo da kansa, ina mai neman alfarmarka da ka amince maida maka auren ‘yata Rufaida." Hannun shi ya zamar ana baban nashi a yanayin ɗaurewa kai ya ce, "Baban, aure ta yau kuma ba ka ganin yadda ya Ganin yadda ya Shek ya ƙure shi da idanu ya saka shi yin shiru, sai ya kuma sunkuyar da kansa can ƙasa jin aman sautin mahaifin shi da ke magana cikin natsuwa da raunana. Ya ce, "Auren zai fi dacewa da ita a yanzu, ina nufin kai ne ka fi cancanta da ka ɗauki wannan nauyin. Mufrad, ka yi duba da ƙanƙantar shekarun yarinyar nan, ka yi kuma duba da tarin jarabawar rayuwa da take ciki a yanzu. Rufaida ba ta san da farin ciki ba, tana buƙatar ƙwarin gwiwa da kuma tana buƙatar a ba ta ƙwarin gwiwa. Na san kuma kai mai tausayi ne, kuma ba za ka so mata abin da muke hanga mata a nan gaba ba. Ka yi adalci." Bai bari baban nashi ya ƙarasa ba ya ce, "Baba, na amince zan aure ta." Masha Allah suka ji daga bayansa a yayin da Dr. Mehra yake ƙarasowa ciki. Har gaban Mufrad ɗin ya zo ya ce, "Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. In ka mana hakan ka gama mana komai." Bayan kamar awa ɗaya gidan ya ɗauki wani irin shiru, kowa na sashen shi. Da shi da Yashek da Kiyan da Dr. Amira duk suna sashen Hajiya Mama, wanda ta fi kowa yin na'am da batun auren nan, kawai so take yi a yi ma. Duk wani bala'in da za a yi sai dai a yi, don ta ƙudura a ranta cewa a kan Rufaida yau sai kowa ya san ita wace ce wajen masifa da kata'i da bala'i da kulafuci. Kafin faruwa hakan, tashin hankali mara misaltuwa shi ya nakasa zuciyar Umma Hadiza da su Yakumbo a can Kano. Tun da Suwan ta ba su labarin abin da ya faru da Rufaida, Umma Hadiza ba ta ƙara samun sukuni a zuciyarta ba. Da sassafe suka shirya akan za ta zo Abuja ta ga 'yarta, amma kuma yanayin abin da ya faru da tausayi da ruɗani ya saka ya malam ya ce lallai shi zai je. Shi ya sa Umma Hadiza ta kira Hajiya Mama, sai aka ci sa'a lokacin Kiyan ya dawo da ita falonta kenan tana neman babban matakin da za ta ɗauka akan Hajiya Sadiqa. So take a yi ma Rufaida tofin ƙaiƙayi ko ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, don ta ga waɗannan matan kamar da gaske suke za su iya halaka ta. Minti 30 sai ga ya malam ya iso gidan, aka zauna da shi ana tattaunawa a salonsa na ƙasar gumin mai ji da kansa. Duk abin da ake faɗa bai ɗara shi ba. Tun da ya zo ya ji an ce ‘yarsa da lafiyarta, cikin saukar da kai da komai ya Shek ya dinga bin shi. To Muftahu ne babu yadda ya iya da yaron ya shiga ransa. A take dai ya amince, yana ta masifa yana bambami. Yau ne rana ta farko a rayuwarsa da ya yadda ya amince zai ba da auren ‘yarsa ba tare da ya nemi ko ficika ko wani haraji ba. Tausayin rayuwar Rufaida ya saka shi yin sanyi a ta ciki, duk da ma zaman shi a nan banda zaginta babu abin da ya ce taurin kanta ya ja mata. Sai dai da zuciya ɗaya yau ya ba wa Muftahu go ahead, har ransa bai ji wani ɗar a kansa ba. Shi ai ba kamar Zaidu yake ba, yaro ne mai natsuwa mai haƙuri.
Bayan sallar azahar aka sayi goro aka yi komai yadda ya ce ɗin, aka tara mutane ɗaiɗaiku na kusa da su aka shirya sabon bidirin ɗaurin aure a masallaci. Ya take ya amso kuɗi miliyan 2 da ɗori daga wajen Mufrad ya bayar wa ya malam a matsayin sadakin 'yarsa. Kamar ƙiftawar ido da bismillah aka ɗaura auren, ta aure ko ya ɗauri gangam. Mufrad Zaid Matazu da Rufaida Abubakar Malami aka shafa fatiha aka watse. Mufrad yana ta ɓarin sanyi ta ciki don har yanzu ba a daidai yake ba, yana fama da rashin Imad a jikinsa da zuciyarsa, ko inansa zugi yake mishi, amma haka yake ta daurewa. A lokacin sai wani ɓankama da hura hanci ya malam yake ganin yadda ake bin shi sau da ƙafa. Ko da Mufrad ya je ya same shi ya masa godiya akan halaccin da ya masa, ba ƙaramin surutu ya sha ba. Abin su har ya ba ya Sheikh sha'awa, sai satar kallon su yake daga nesa, abin na mashi daɗi a ran shi. Daga nan bai kuma kula uban kowa ba, ya koma Kano abinsa da damin kuɗin aure a aljihunsa, hankalinsa a mugun kwanci. A falo ta same su su biyu suna zaune tare da maman shi. Suna haɗa ido da Hajiya Mama ta yi maza ta sauke nata ƙasa cikin sauri, jin duk maganganun da mahaifiyarta ta gama faɗa yanzu shi ne kawai yake mata yawo a kanta. Wani bin sai abin yana ruɗa mata da zuciyarta, duk sai ta rasa abin da ya dace ta yi. A ƙasa ta nemi waje ta zauna kusa da mijinta a cikin yanayin girmamawa ta gaishe shi tare da mahaifiyarsa. Lokacin Hajiya Mama ta mugun haɗe ranta ta kuma fuske ciki ciki ma yau ta amsa gaisuwar Jasmine ɗin, wanda hakan ya sa ba su ce wa juna uffam ba. Cikin nutsuwa ya Sheikh ya fara bayaninsa kan abin da ya faru ɗazu tare da neman mafita daga gare su. Wanda hakan ya ba Hajiya Jasmine damar nema wa mamanta alfarma da cewa ba a cikin hayyacinta take ba, dole ne za su ɗan bi ta a hankali. Hajiya Mama take ta kushe maganar ta ce fafur ita ba ta iya ji ba, kawai tsantsar hauka ne da rainin wayo ake so a kawo mata cikin gidan ɗanta. Ta ce muddin aka ƙara taɓa mata jikarta a gidan nan to fa za ta ɗau mummunan mataki. Shiru Hajiya Jasmine ta yi bata ƙara ɗago maganar ba don ta san a yanzu kam da wuya ne a samu wani ƙwaƙƙwaran fahimtar juna tsakanin Hajiya Fulani da Hajiya Mama. Ta lura kowannensu a ɗane yake da balbalin masifa a cikinsu, kowa ya harzuƙa ya haura dokin zuciya. Game da maganar auren babu wani ɓoye-ɓoye ya shirya shiga zayyana mata duk yadda aka yi shi, yana mai kuma nuna mata amfani da fa'idar yin hakan ga rayuwar Rufaida, kasancewar Rufaida ita ta fi kowa zama abin tausayi a cikin lamarin. Ita duk wannan maganar da yake yi ba shiganta yake ba, don kaɗuwa da mamaki ne ya fi nunuwa a kan fuskarta. Ajiyar zuciya ta dinga saukewa tana sauraron sautin mijinta da tarin tambayoyi ciki a kan ƙirjinta. Sai dai bata iya yin komai ba saboda tsananin yanayin ɓacin rai da murtuke fuska da ta gani a fannin Hajiya Mama. Maganar kawai take juyawa a ranta tana mamaki, a ranta ta ce, amma har a ce an ɗaura Mufrad aure da Rufaida a gidan suna ciki ba su sani ba, anya wannan ba wata wutar fitina aka ƙara kunnawa ba kuwa? Duk sai ta ji ta ruɗe kanta ya yi murfi. Daga cikin zuciyarta ta soma jin ruɗanin da bata san a kalar hanyar da za ta soma bi ba. Ko ma yaya ne dai tun da har an ɗaura aure kuma komai ya gamu yanzu kam sai dai su zuba sarautar Allah ido. A wani fanni kuma sai ta soma jin kamar da gaskiyar mamanta, kamar an yi musu hanzari, in ba haka ba jiya jiya fa Imad ya rasu, amma yau sai Hajiya Mama ta saka mai da auren kan jikarta. Hajiya Hasiya kanta kawai ta sani, hakan yana nufin rayuwar nata jikar kawai take dubawa, bata damu da zafin rashin da suke ciki ba, kowane halin auren da ba za ta jefa ko kuma halin kuma wani halin auren da zai jefa Mufrad a ciki ba. Ta san dai mahaifiyarta ba ta da daɗi, amma jin auren shaf-shaf ɗin da aka yi sai abin bai wani mata a ranta ba. At least dai ta san sun yi la'akari da wani abu ne, kawai ita mahaifiyarta take ji yanzu a ranta. Imad fa shi ne ɗanta namiji, dole ta ji zafin mutuwarsa da ya zo mata ba zata. Ta san Rufaida ba ita ta yi sanadiyyar mutuwarsa ba, ƙaddara Allah ne, amma dai ya kamata a ba mominta wani ɗan lokaci ta ɗan huta mana. Ta san yin auren nan da wuri zai ƙara saka mamanta ta ji kamar rayuwar ɗanta ba komi ba ne, shi ya sa aka yi hakan. Ta san wannan abin zai fi wa mahaifiyarta ciwo a cikin ranta fiye da kowa. Ajiyar zuciya ta sauke cikin wannan tunanin, jikinta a mugun sanyaye ta ɗago ta kalli mijinta ta ce, wanda ya ta san har yau ba za ta iya saɓa wa umarninsa ba, ta ce, "Allah ya sa hakan shi ya fi mana alkhairi." Bai ba ta wani jira ba, ta tashi ta tafi a wajen ta ƙyale su. Surutu Hajiya Mama ta dinga yi masa a kan don tuni ita ta fahimci yanayin Jasmine sosai, ta gane cewa da akwai ja a cikin ranta. Hakan ya sa ta masa wuta-wuta ta ce mishi ko da sau ɗaya ne ya nuna cewa bata isa da shi ba, to wallahi sai ta bar masa gidan shi kuma bari na har abada ba za ta waiwayo ba. Har dare ya rufa yana tare da ita, duk abin da ake ranta game da halaccin da ta yi wa rayuwar Fulani sai da ta fitar tana bambami, tun abin na damunsa har ma ya zo ya fara bashi tausayi sosai. Ɓangaren Hajiya Jasmine kuwa tana barin sashen bata biya ko ina ba, ta wuce sashen Mufrad cikin gaggawa. Samu ta yana ta amai yana laulayi sosai. Duk tsigar jikin shi ya tashi, jikinsa babu ƙwari, idanunsa kaf sun sauya kala. A dan dolenta ta yi shiru da maganar da ya kawo ta na batun aurensa da Rufaidar da aka yi. Duk tausayin halin da ya shiga na jimamin rashin Imad ɗin sai ya kashe musu jiki, ita ma ta zama wani iri tare da 'ya'yanta. A take ta hau taya Kiyan ɗin suka ɗan taimaka masa ya kimtsa kanshi a bayan gida, sannan ya yi sallah a wajen da ya yi sallah ya koma bacci. Wani irin gurnani yake a cikin baccin da alamar zazzaɓin ya mugun shigarsa, duk sai ta ji ta damu sosai. Kiyan ne ya ƙarasa ba ta labarin yadda auren ya kasance. A ranta tunani take, in har Mufrad zai kasance haka to ina ga 'yar yarinyar nan Rufaida da auren su za a yi Allah ya ɗauke shi. Addu'a ta dinga yi a cikin zuciyarta, har ga Allah a yanzu kam bata san wa za ta yi wa adalci a cikinsu ba. Kowa dai abin tausayi ne, amma in aka duba ma mahaifiyarta ta fi kowa ba ta tausayi. Yanzu kenan ta je ta gaya musu har an maida auren Rufaida a kan Mufrad. Sajiya Fulani suna ta jiran ta da ta ba su labarin me ke faruwa can, amma shiru suke ji. Bata leƙo su ba, tana tare da ɗanta har wajen ƙarfe 8 na dare. Can sai ga Anty Farisatu ta riƙo Hajiya Gwaggo da take cewa a kawo ta ta duba jikin Fulani. Kusa tare suka shigo tare da Yashek da ya baro sashen mahaifiyarsa. Lokacin kowane maluki da ke ɓangaren take ya hallaro, Nazili da Shukura sun mani da Hajiya Fulanin, Hajiya Adada na gefensu. Zara da Zi an sha hijabin da aka yi sallar ƙarya, an riƙo carbi ana ja, wai dole suna wa Imad addu'a. Aina'u da ƙawayenta sun yi ƙeme-ƙeme a tsaye, kowa na jiran jin abin da ya Sheik zai furta wa Hajiya Fulani. Shi dai sosai take ba shi tausayi don yana ɗaya daga cikin mutanen da ya san yadda ta ƙwallafa Imad a cikin ranta take kuma mutuwar sonsa. Shi ya sa ya ga dacewar ya zo ya kalallame ta da nasihu masu taushi da kalamai masu sanyaya zuciya ko don ta samu ta yi bacci. Ita kuwa Hajiya Fulani ba komai ba ne cikin ranta a yanzu face tsanar Asiya da ƙin jin duk wani maganar da zai shafi Rufaida. Sai ya zamto duk maganar da yake yi ɗin ita ba ji take yi ba, challenging ɗinsa ma kawai take, tana nuna cewar mutuwar ɗanta shiryayye ne, lallai ba a yi mata adalci ba. Wasu irin baƙaƙen lafazai take yaɓa masa, tana cewa In shi mai adalci ne, bayanta ya kamata ya bi ba na uwarsa ba. Kawai tana so ne a ɗau tsatsauran mataki, matakin kuma shine a bar ta ta yi yaga-yaga da Rufaida. Hakan ya tursasa shi sakin layi ya gaya mata cewa shi fa don ya mata adalci ne ya saka ya aura ma ɗansa Mufrad Rufaida ɗin don a kashe maganar ɗaura laifin mutuwar Imad a kan kowa, kuma kowa ya lizimtu cikin lumana a kuma samu kwanciyar hankali. In har abin a jikin Rufaida ne kamar yadda take tsammani da take cewa Rufaida ce silar mutuwar Imad, to ta yi duba da cewa yau ya mayar da auren Rufaidan a kan ɗansa Mufrad tunda shi ma jinin Hasiyan ne, in cuta ne ai ba za su cutar da nasu ba. Tun da ya furta wannan magana Hajiya Fulani ta shiru tana ta kallon bakinsa a cikin yanayin ɗaurewar kai. Na kanta ya fara juya yana ayyana mata rashin yadda da hakan da ta ji. Wani rawa jikinta ya fara yi, kai ba ita kaɗai ba ma, kusan kowa a wajen shiru yana duban sa a kan gari yadda ka san an watsa musu ruwan ƙanƙara ka duka jikinsu da zuciyoyinsu ya ƙangare. Take Maryam da Hasina suka wani kalli juna suka ja wani gurnannen a tsakar idanun Aina'u. Zai ta yi saurin riƙo kafaɗin Zara da ta ƙara ragwaɓewa ta silale a jikinta ta sume. Su Nazali da Shukura da Anti Farisa duk idanunsu ya fiffito waje cikin rashin yadda. Don da ake zancen ɗaura aure a waje kaf ɗinsu babu wanda ya fito bare su sani. Hajiya Adada ce ta yi jarumtar ƙwace kanta da ƙarfin bala'i daga cikin ruɗanin da ta shiga ciki, duk jikinta na rawa-rawa ta koma wata gigitacciya. Hannu ta ɗora a kanta ta fasa wani gigitaccen ihu tana salati mai ƙarfi ta ce, "Zaidu, ka ce mene? Ka ce ka ɗaura Mufrad aure da jikar Hasiya Rufaida? Zaidu, ka ƙara maimaita min wannan maganar don ban fahimce ka ba." Ɗago kansa ya yi maganarsa cikin kasuwa ya ce, "Hakan ne ya faru kuma muna fatan hakan ya zame mana mafi alheri." Zazzafan numfashi Hajiya Fulani ta ja sannan ta ce, "Tab ɗin, to Hajiya Binta, abin fa ya dawo ta kanki. Yanzu jika na Mufrad kuma aka shirya za a kashe shi." Shi kam shiru ya abinsa yana kallon ƙasa, wanda hakan ya sa kowa ya daɗa jin abin a jikin shi sosai yana bi yana ratsa su. A hankali sannan ya miƙe tsaye tare da musu sai da safe sannan ya fita a ɗakin don sosai ransa ya ɓaci da yadda Hajiya Fulani ta dinga faɗin baƙaƙen maganganu mummuna a kan mahaifiyarsa, wanda lafazansa ya sosa masa zuciyarsa ba na wasa ba. Sai dai shi ba mai saurin bayyana fushinsa ba ne a kan fuskarsa. Duk da haka sai da Hajiya Gwaggo ta fahimce shi ta kuma yadda da cewa lallai Fulani ba ta da hankali tun da har ta ƙure haƙurin Zaidu ya gaya mata magana. Da ɓacin rai ya nufi sashensa, sai dai tabbas yau ya faɗa a ransa ba zai ɗaga mata ƙafa ba, in ta ga dama ita ta ɗauki matakin da kanta. Ɗakinsa ya nufa da red bai ƙara kula kowa ba. Haka ɗakin ya tsaya shiru don wasu har yanzu ba su yarda da zancen auren Mufrad a ransu ba, suna ta kokwanton yiwuwar hakan ko dai wasa ake musu. Hajiya Adada ta soma je ka dawo cikin tsananin tashin hankali da kaɗuwa a ranta tana cewa lallai Hasiya da ita take yi yanzu kam ba da Fulani ba. Banda tsumammen kuka mai tukukin baƙin ciki babu abin da Hajiya Fulani take, tana ta jan Allah ya isa wa Hasiya kamar wata taɓaɓɓiyar gaske. A sulale Hajiya Gwaggo ta bar musu wajen cikin diri da kaɗuwa. Hajiya Adada ta bi bayanta a haukace tana kiran sunanta. Anti Farisa da Sinazili duk suka miƙe suka fita neman mamansu don son jin gaskiyar zancen, kowa dai yana so ya tabbatar. A hargitse Aina'u ta fita sashen su ta nata sashen su Maryam suka ɗunguma suka bi bayan ta dab za ta shiga ɗakin Mufrad kenan sai ga su Nazili ma sun tunkaro. Hakan ya sa suka ja baya suka ƙyale ta ita ta shiga.
Wani buɗe ƙofar mahaukata ta yi babu ko sallama, tana shiga ta tsaya a kan shi lokacin idanunta fa gaba ɗaya ya rufe. Ta gama zaucewa da fushi da hargagen raɗaɗin wannan labari. Bata koyi duba da Hajiya Jasmine da ke zaune a wajen ba, tsabar tsagwaron rashin kunya da tambaɗa ya sa ta gigicewa ta kuma zautu. Cikin daka tsawa ta nuna da nuna isa ta ce, "Mufrad, da saninka aka ɗaura auren nan ko wasa kawai ake yi mana? To wallahi baka isa ka sa ni zaman makoki ba." Jikin shi babu daɗi, da ƙyar ya ɗago kansa ya kalle ta ƙasa ya ce, "Ke waye sa'an wasanki a gidan nan? A gidan nan dama?" Za ta ƙara buɗe baki ta yi magana, a daddafe ya zaro mata idanunsa waje cikin daka mata tsawar da ya kusa gigita ta ya ce, "Get out, baki da kunya. A gaban mahaifiyata za ki zo kina min ihu a kai." Irin kallon da Hajiya Jasmine ɗin take mata ya saka ta ja numfashinta a jikace, da mugun gudu ta fita tana rabza kuka. Ko su Maryam ɗin ba ta ƙara kulawa ba har suka fice suka bar gidan. Aka bar Zara da ta sume a jikin Zee tare da Hajiya Fulani da ke zaune shiru kamar ta samu taɓin hankali. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.